Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kawai kin ga zaki, in kin ga zaki iya ki iya, in ba zaki iya ba ki bar shi kawai. Amma a ce daddawan ₦10 ba za ki iya alkinta ta ce miki kamar kwana 40 ba ko 60. Daddawan nan ku ba ku san yadda ake samun kuɗi ba. Kullum muna hanya. Sadaka bana samun yi sadaka. Mika abinci ga saboda sadaka na bana samun dama. Na ƙarya gindinki. Kullum na baku abin da za ku ci. Daddawan nan ki tuwa in kina girki ba zuba ake a cikin miya ba. Dan lilo zaki samu dan zare ki dan daure ta da miya ta ɗauko da huwa sai ki tsilim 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 ki tsane ki makale ta dige.
Ni dama ba na faɗa ni dan ɓata maka rai ba, na faɗa ne kawai dan in tuna maka. Baya isa, Allah ya huci zuciyarka.
Ba gaba da take a ciki ana shan miya gaba dai ba. Kawai kin ga zaki iya maleji ki maleji, in ba za ki iya ba.
Yar ati ati yar ainihin lokacin na dan waƙan nan.
Mai gida, Mai gida.
Ƙara higa raina.
To, An yi noman nan an gama.
Kina jin kiyar?
Kuma an kawo gyaɗa an kai ta kasuwa.
Tun da daddare ma. Kwarai kuwa.
Don haka maganar kuɗi da karanta yanzu ina buƙatar kuɗi na saboda dan sa dashi.
Shi matsala ki da gobar ciki. Wani wallahi na ta wani hadisi zaki kawo min wannan zuciya ta za ta sanya hankali na kwanta. To magana kuɗi ki bari kakan na fa yanzu ta yi. Na ɗan yi ciniki a shagon Allah ya taimaka sai in ɗan ka kuɗin kin baki. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
A'a, ba zai yiwu ba. Domin da akan wannan kuɗin zan iya koma gidanmu.
Ta fi nono fari wallahi in ke koma ba zan belin ki ba. Ba zan yi bikon ki ba. Kina tafiya ga matan nan kamar jamba jas ki tafi ma mana. In ma bike da ba shikenan ni na tafi kin ga tafiya ta. In ni kar ma Allah zan ki tafi gidan.
Shikenan. Ka je ka dawo don ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai yiwu ba. Na ka da haka same ni.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.